Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko course na karatun yaranku, ko gaya muku sunan da ya kamata ku sa ma yaran don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsu, da dai sauran shawarwari game da abin da ya danganci rayuwa. A kuma wannan gudunmawa muna ba da shi ne ga wanda suke musulmi da wanda ba musulmai ba, ga farin fata da baƙin fata, kowa ma yana iya shigowa cikin wannan gudunmawa da muke badawa wajen taimakawa. A baya a bidiyon mu na saurara ka ƙaru mun yi bidiyon burjai kamar haka masu ɗabi'an aƙarabu, usudu, jauza'a, sulɗanu, himlu, jadayu, mizanu, sumbula, ƙausu. Masu wa'innan ɗabi'u mun yi duk nasu a cikin mutane. To mun yi a ba ƙausu ba, mun tsaya a sumbula. To yau za mu tashi a masu burjin ƙausu. Shi ne na tara a cikin burjai. To shi wannan amma ɓangaren maza, za mu zo kan na mata ita ma. Yawwa, to mai wannan burji yana wato yana da suran doki, shi suran doki yake da shi, amma kuma suran dokin mai kan ɗan adam, mai riƙe da mashi, wato shi ne, wato shi za ka gan shi doki ne mai kan ɗan adam kuma ya haka da mashi zai harbi. Shi yasa ma mafi tari ake son masu wannan burji su yi aikin soja. Allah yana hore musu saiti idan suka yi aikin force, suna da saiti ba na wasa ba, ko su zama maharba, su zama mafarauta da za ka koya su kwata sai sun harba. Sannan kuma shi ne ƙarshen burji lokacin damuna. Shi ne yake zuwa in dai lokacin damuna ta yi, in dai aka ce an shiga burjin ƙausu, to ka tabbatar cewa in dai a ce maka rana tana burjin ƙausu, to ka tabbatar cewa damuna ta zo ƙarshe. Lokacin damuna zai mana bankwana, za mu shiga lokaci na sanyi. Sannan kuma lokacin sharafinsa dare yana ƙaruwa, rana yana raguwa, sai ka ga dare ya ƙara tsayi, sai ka ga nan da nan daga gari ya waye sai ka ga yamma ta yi. Shi kuma dare ka ga an daɗe gari bai waye ba. Lokacin sallah duk za ga an samu sauyin lokacin sallah, sai ka ji an ce an sanar a masallatai, a kalandu, lokacin sallah ya canza. Da ana yi lokaci kaza, amma kuma lokaci kaza ne yanzu ya dawo. Sannan kuma amma kuma da rabin minti ne. Da rabin minti ne a kowace rana har zai tara, wato a da rabin minti za a yi ta samun wannan har zuwa rana ta fita wannan yanayi. Sannan kuma inda wata ɗaya ce. Sannan kuma shi ne wannan burji mutum ne mai barkwanci. Yana da barkwanci da ban dariya. Ga yawan kyauta, ga saurin fushi, ga shi mutum ne wanda yake da wato riƙo. Shi idan ka mai abu, idan ka nufe shi da gaba, baya neman sulhu. Mutane kuma masu izza, ba sa son raini, domin da ka wulaƙanta su ka ba su abu, gara su haƙura har abada. Shi ne ake musu take cewa masu asara saboda fushi. Su saboda fushi ma suna iya yin asara. Sannan kuma mutane masu son ado da kwalliya, ko mace ce kake da ita ƙausu, ka dinga yawan saya mata sutura, ka gama da ita, kuma ka dinga ka nema mata sana'a ta dinga samun kuɗin kashewa. Za ka ga sai a rasa ma me kake ba tana ci, za ka ga ta kyau. Sannan kuma in kana da ɗan abin hawan, ka dinga ɗan ɗaukan ta kuna zuwa yawon buɗe ido da ɗan zuwa wajajen gidan zoo haka. Suna son dabbobi, ko kuma ka nemo dabbobi a dinga kiwo a gida. Ko kuma in an ɗan samu riba a kasuwa, sai ka ɗan, ba a ce dai ka nuna mata kuɗin duka ba, ba a nuna mata kuɗi duka. Ka dai ɗan kar ka cika kamewa ka ɓoye kuɗi, kar kuma ka cika Misali, in ka samu kaso uku, to ka ɓoye kaso biyu, sai ka nuna mata kaso ɗaya waje-waje a hannunta. To in kuma ka yarda da ita, tunda yawancinsu alhamdulillah in dai ka ɗan ba su yarda kana ɗan sake musu hannu, za ga suna baka shawara mai kyau. To ka iya ba ta ƙirgan kuɗi. To in kana so ka ganta cikin farin ciki, ka ba ta ƙirgan kuɗi, har mazan su ma. Bakin su baya taɓa rufuwa. Ko yanzu ka gwada, in dai ƙausu ne, ka samo kuɗaɗe, mace ko namiji, ka ba su ƙirgan kuɗi. Bakin su baya rufuwa. Sannan kuma mutane wanda yanzun nan da za a zo ana tafiya kawai an yi ruwan sama, sai wani ya zame a kwata ya faɗi rum, za ka ji kawai sun ƙyalƙyale da dariya. Ko ai wani abu na jaje wanda yake na jaje ne abun ai kuka, sai ka ga su sun fashe da dariya. Kawai ba yanda za su yi ne, haka Allah ya halicce su. Eh, babu yanda za su yi ne, dole sai sun yi wannan dariya. To wanda bai san ɗabi'un mutane ba sai a dinga ganin cewa ko baƙin ciki ba sa yi da al'amarin faruwar matsalar wani. To saboda haka suna dai da ɗabi'u da dama. Sannan kuma mutane masu son neman ilimi da akwai ƙwazo. To wasu daga ciki ba su da jiki sosai, wasu kuma za ka same su suna da jiki, ya danganta da yanayin gadon siffa da sai a iyayen nasu. Wani gadon siffa yakan sa siffansa na burji ya ragu ko ya ƙaru. To wasu kuma akan samu masu jiki, amma mafi yawa an fi samun marasa jiki sosai. Suna da kyan sura matuƙa, musamman matansu su ma za ka gansu kyawawa. Eh, suna da kyan sura ƙausu, suna da kyan tsayi, wato suna da kyan fuska. Eh, wato bayansu ya fi kyau a kan gabansu. Eh, su suna da kyan baya, ko matansu haka suke. Sannan kuma mai wannan burji wato yana da ɗanɗano mai daɗi, yana da son ɗanɗano mai daɗi. Eh, ko abinci ne za ga an sa irin su abinci, sai ga an sa ɗanɗanon Dangote, Mr. Chef, irin su kori ko dayar kori, irin dai za ga an haɗa kayan ɗanɗano. Yanzu za ka ga suna da son ɗanɗano, akwai kwaɗayi, eh, a ci mai daɗi. Su ai daman a ci mai kyau ne, a sa mai kyau, ba sa son ka hakan ƙasƙanci. Eh, sannan kuma mafi yawancinsu suna yin kuɗi. Saboda zafin nema da ƙoƙarin nema, sai dai an samu nahisancin aure, to yana iya taƙaita abubuwa. To suna son wato ɗanɗano musamman a cikin miya ko abinci, ko yaji ya ɗan ji, ko gishiri ya ɗan fito, eh, da ɗanɗano. Sannan kuma ranar sa'arsu ita ce Alhamis, suna ɗauke da tauraron Mushtari. Sannan kuma yana ɗauke da tauraron Mushtari a ɓangaren hisabi, kuma a ramli kuma yana ɗauke da tauraron Rahika da Rayya. Yana da sharafi huɗu, yana hubuɗi a ɗaya, yana da farin ciki 11, yana da madaidaicin gemu, bai da yawan gashi, amma gashinsa yana da tauri. Eh, yana da taurin gashi. Su kuma matansu za ga suna da kyan gashi. Kuma yana da ɗan tauri, kuma gashinsu yakan ɗaya gan shi suna da ɗan gashi haka ya ɗan koma baya. Yawancinsu ko matansu za ga suna da ɗan gashi, suna da gashi. In dai ana gyara musu gashi ma za ga gashin su har baya. Eh, sannan kuma yana da launi kala-kala, akwai baƙi, akwai wankan tarza, wankan tarwaɗa, akwai fari mai surkin ja. Yana da girman jiki. Eh, mafi yawanci yana da girman ciki kai. Mafi yawancin yana da girman ciki, ko mazan su ne idan suka samu hutu, musamman gajeru, za a gansu tula tulan ciki, suna tafiya cikin na tutturawa. In mata ne suka samu hutu, za ka samu suna aje tumbi. Wannan ƙa'ida ne, ana samun su da wannan. Sannan kuma yana da manyan cinya da tsayin ƙafa, suna da katattanu da kuma dogon ƙafa. Yana da wato yana da alama akan wato akan haƙarƙari. Eh, akan haƙarƙarinsa akwai alama da ƙafafuwansa. Mafi yawansu a farkon rayuwarsu suna da lafiya, da jarumta, amma a ƙarshen rayuwarsu suna da yawan laulayi. Yawanci in ba sun dage da magani ba za ka ga laulayi yana yawaita, amma an dage da yawan magani, insha Allahu za ka ga an ɗan samu sauƙi. Abin yakan zo da sauƙi, baya yawaita yadda ake tunani. Sannan kuma wato yana da lafiyar gaɓa, mutum ne mai lafiyar gaɓa. Matansu kuma wasu za ga suna da yawan kasala wani lokaci. Kaga suna da yawan bacci, yawan kasala, sai an nema musu maganin shawara. In ba ka sani ba ma sai ka zata wani ma da gangare yake yi. Sannan kuma a mafi yawan matsalolinsu ciwon baya ne da ciwon jiki. Yana da matuƙar son ado, dabbobi suna matuƙar ƙayata shi sosai. Yana da wato yana da wato yana da wato irin riƙo, don mun yi wannan bayani a baya. Wato idan ka neme shi da gaba, to gaskiya baya neman sulhu, don mun yi wannan bayani. Sannan kuma suna da hanzari da zafin nama, suna da son tafiye-tafiye, akwai su da son tafiye-tafiye. Ko suna da wato ƙoƙarin neman na kansu, ba sa dogaro ga kowa. Zai wahala ka ga mai burjin ƙausi yana tsayawa dogaro da wani, ko ka ga ya je yana roƙo. Allah shi kyauta, wannan ba ƙaramin masifa zai jefa shi ka yaya. Sannan kuma ba sa iya jure wulaƙanci, duk mun yi bayani a baya. Sannan kuma suna da ƙoƙari wajen neman wato duniya. Suna daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin neman duniya. Wato suna da ƙoƙari wajen neman ilimi, suna da kyauta, suna da barkwanci, suna da saurin fushi. Mafi yawancin ciwon su ciwon baya ko matsala tsakanin ido da hanci. Suna wasu ko kaga suna da matsalar ƙaiƙayin ido ko yawan face hakan nan. To za ka ga suna da shi. Ina mafi tari dai a nema musu a dinga yawan siyan maganin shawara da sanyi. Matsalolinsu suna da yawa a nan. Ko matsalar wato ƙarfin gaba haka ga maza. Suna da tabo da wato da sauran wato da sauran alamomi a jikinsu. Suna da alamomi a jiki da tabo da wasu. Mafi yawancinsu wato suna da saiƙo. Wato saiƙo, suna da sanƙo a kansu. Yana da kyau wato ya dinga amfani da wato jan kala a tufafi. Irin ya dinga yawan aiki da jan kala, za ka ga yana samun buɗi tare da ɗaukaka a rayuwarsa. Amma akwai wasu tufafin ma da sadakokinsa da sauransu, duk mun yi bidiyonsa a baya. Sadakan mutane duk mun yi akan wannan. Da irin hatta gida ma akwai irin idan zai yi gini akwai inda ake so ƙofan gidansa ya fuskanta, zai fi samun buɗi. Ko ɗaki idan bai yi aure ba, idan zai ansa hayan shago ko abun nan, ya zamana ya nemi ɗaki mai kallon waje ɓangare kaza, duk muna da shi, mun akwai bidiyoyinsu. To in Allah da zaka ga yana samun ɗaukaka a wannan ɗaki. In gida ne za ga gidan Allah ya albarka a ciki. Wato suna samun buɗi ba tare da wato suna samun buɗi tare da ɗaukaka, wato idan suna sana'ar sai da bayi. Kamar a lokacin da da ake harkan bayi, to su fa suna yin dukiya da bayi matuƙa, da sai da dabbobi. Wato da kuma wato aiki a ƙarƙashin wasu. Su mafi tari sukan taso a ƙarƙashin wani ne. Mafi tari a ƙarƙashin wani suke ɗaukaka. Sannan kuma sana'ar itace, gawayi, man fetur, gas kuka, gwangwan, irin sana'ar kafinta, sana'ar madarin, sai da katattaki da sauransu, duka sana'o'insu ne da ɗaukar hoto da irin kyamara da ɗaukan kyamara da muke yanzu muke bidiyo ɗin, duka sana'ar ne, suna yin kuɗi da shi sosai. Sannan kuma za su iya yin harkan barkwanci, irin wasan kwaikwayo, su ma za su samu kuɗi. Amma a sa su a dinga sa su ɓangaren barkwanci da ɓangaren masu irin faɗa.
To za ka ga acting ɗin yana tafiya inda ya kamata. Sannan kuma za su iya a course na karatu, wato kwasa-kwasan da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine, wato akwai wannan course ɗin: electrical engineering, finance, chemical engineering, wato law, music, akwai accounting, akwai banking and finance, akwai criminology and security, wato akwai linguistic, akwai kuma taxation. Don Allah idan sai ka wannan kwasa-kwasan za su samu buɗi tare da ɗaukaka da yardan Allah. Matattakin da ya kamata kuma su aura don samun buɗi da ɗaukaka, wato su ne irin su wato Asiya, Asalawiya, Atine, Aina'u da duk sunan da ya fara da A. A kenan. To in Allah da za su samu buɗe da ɗaukaka, amma a tabbatar auren ya kasance namba 2 ko 5 ko 7 a musharaka, kuma a samu awon jalabi mai kyau, insha Allah za a sami inda ake so. Garurukan da ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna a Najeriya su ne irin su Borno, irin su Ekiti, Yobe, Enugu, irin su Taraba, irin su Abuja. Insha kai ai suna samun kuɗi a ɓangaren Abuja ne. To shi ma dukka garurukan da za su samu kuɗi mai ɗaukaka. Akwai sadakokinsu da sauran abubuwan da in suna yi za su samu ɗaukaka. Mun yi bidiyon sa yana nan, dan kun bibiye bidiyon mu da muka yi bidiyo akan sadakoki da tufafin kowane mutum, to yana nan akwai bidiyon mun sake shi a baya. A guraren da ya kamata wato ya je neman kuɗi, wato ya je ya zauna, wato guri mai duwatsu ko wajen da ake sai da wato makamai. To idan yana zama a irin wuraren kamar maƙera ma zai iya zama a maƙera, zai iya harkar ƙere-ƙere. Sannan kuma inda ake sai da makamai ko ake harkokin haɗa makamai ɗin, to in ya je garin zai samu ɗaukaka. Yana da kyau ya yi wato sana'ar ƙarfe da zinare da abin hawa da gilas da kwalaba da roba da kanwa da ungurnu da gishiri. Shi ma dai zai samu buɗe da ɗaukaka da wa'innan, da kuma sana'ar hoda na shafawa. To Allah da zai samu buɗi. Idan mata ne sai ku dinga yin makeup. Ai ƙausa akwai iya kwalliya matansu, Allah ya hore musu iya kwalliya ba na wasa ba. In kana da mace ƙausu ga su da kyau, kana da mace ƙausu ko ina za ka iya nuna ta ba tare da kai fargaba ba, irin na shiga mota ne. Kuma ko a ƙauye take sai ka samu ta iya kwalliya, haka Allah ya yi su. Sai dai a cikin wannan sana'o'in za mu iya fidda muku da wanda za ku samu da ɗaukaka insha Allahu. Sannan kuma za su iya yin sana'ar shadda da sana'ar ashana da kananzar da kuma wato sana'ar, duk za su iya yin wannan sana'ar da yardan Allah. Sai dai za mu iya fidda wanda za su fi samun ɗaukaka idan suna buƙata. Sannan kuma da sana'ar a cikin dabbobin kuma da ya kamata su dinga sana'ansu ko su dinga kiwon su don samun ɗaukaka, in suna kiwon su ko suna za su samu ɗaukaka. Akwai sana'ar doki da sana'ar jaki da shanu da alfadari. Sana'a ko kiwo insha Allah za su samu ɗaukaka, ko su buɗe gidan zu. To a cikin 'ya'yan itatuwa kuma za su tsirrai kenan da kuma kayan, to shi ne, to duk za su iya su ma a cikin wa'innan. Wato sannan za su iya duk dai sana'an shuke-shuke. Sannan kuma a irin dai tsirrai haka, tsirrai duk abin da ya danganci dangin tsirrai za su iya yin sana'ansa ko su yi don sha'awa don samun ɗaukaka kawai. Sannan kuma wato ƙasashen da ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna don samun buɗi da ɗaukaka shine akwai Isfahan. Ita wannan Isfahan a cikin Rusiya take. Insha Allahu za su samu buɗe da ɗaukaka ko su je neman kuɗi ko su zauna ko su haɗa alaƙa da wanda yake can. Akwai kuma Baghdad da Dir da Nahawanda da Babul da Awwab. Dukkan wa'innan garuruka da muka faɗa suna cikin Rusiya ne.
Insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka. Da kuma Barbar, wato Barbar ita ce muke ce mata Morocco a yanzu. Insha Allah shi ma za a samu buɗe da ɗaukaka da yardan Allah. To a nan ne muka kawo wato muku ƙarshen bayani akan bidiyon Saurara Ka Ƙaru na masu burjin ƙausu. Sai a saurare mu a na masu burjin Dalwu da masu burjin Hutu. Da kuma akwai wani burji guda ɗaya shi ma da ban yi shi ba. A dai maza yanzu wanda suka rage mana guda uku ne, ba mu yi na maza ba, guda uku ya rage. To mata sai ku tsaya, kar ku yi nisa, za a zo kan naku insha Allah. In Allah da za mu ma iya ƙoƙari mu ga cewa an yi muku naku da wuri. Eh, kar ku yi fushi. Amma matan Sauru mun musu nasu, mun musu wani bidiyo, mun musu na burjin Sauru tun daga na ɗaya, kashi na ɗaya zuwa kashi na biyar. Eh, akwai shi, amma shi ma ba na Saurara Ka Ƙarun ba ne, amma ku bibiya, yana da muhimmanci. Kuma na Saurara Ka Ƙarun ku zai zo. To sannan kuma kamar da muka gaya muku, shi wannan ilimi da kuga muna yi, a wannan abubuwa da kuga muna fidda su, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ilimi ne mai zaman kansa, kuma falalansa ya zo a cikin hadisai da Alƙur'ani mai girma. A shi jimillan idan kun lura, wannan bayanin da muke, mafita muke kawowa na rayuwa da kuma istiharori, ta yadda za ka gane abin da ya fi zama maka alkhairi don ka nufa. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aratta amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran famdi. A sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ja'alna fi sama'i burujan wa zayyana lin nazirin. Haƙiƙa mun sanya burujai a sama, wa zayyana lin nazirin, sai muka ƙayata su da annazirina, taurari. To abraj ɗin nan su ne manziloli muke da su a guda 23 ne nake ga muke da su. To kuma burjin nan da ake faɗa ai ɗabi'u ne na mutane. Kowane mutum akwai kalan duniyan da ya fuskanta. Duk duniyoyin nan suna su suke juya mu. Mutum duk abun nan da muke gani duniyoyi ne ke juya mu. Su kamar masu mu'amala da idan kuna da malaman geography za su iya ba ku haske sosai akan al'amurka. A sannan kuma waja'alna fi wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alna rujuman lishayatin wa atanna lahum azaba sa'ir. Tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa la sabiqun nahar kullun fi falakin yasbahun. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa huwa allazi ja'ala الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Dukkan wannan ayoyi ne da Allah ya kai bayani a kan buruje da taurari ɗan adam da kuma falalan sanin lissafin rayuwa. Eh, duk komai ya tattare a nan, da istiharan da komai da lissafin komai. Yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya ce a lita'lamu adadin sinina wal hisab. Na yi wannan ilimi ne don ku san adadin lissafin shekaru. Kuma lissafin shekarun nan dole in ka lissafa shekaru ka lissafa watanni, dole ka lissafa kwanaki, dole ka lissafa awanni da mintuna da sakwanni. Alhisab ɗin nan shine ya lissafi, ya haɗa duk wani lissafi. Allah subhanahu wata'ala duniyan ma a lissafi ya yi ta. Saboda haka in dai ka ce ba za ka yi lissafi ba a rayuwanka, ka san me ya kamata, ka san sana'anka, ka san aurenka, duk kuma sana'a da aure da muke fitarwa dukkan lissafi ne. Daga an goce ma nan ba sai kaga an samu matsala. To saboda haka Allah subhanahu wataala umarni yayi da mu nema, kuma ya ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Ya ce ba mu halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, mun bayyana ayoyi liqaumin ya'lamuna, don mutane su. Saboda haka a duk wannan ayoyi da Allah subhanahu wataala ya kawo su kashi-kashi, to akwai wasu ma dukka suna cikin Alƙur'ani mai girma wanda suke nuna falalin neman ilimin hisabi da kuma sanin lissafin rayuwa. Wanda duk turawan nan, me yasa tun mutum na secondary school Yana firamare, nursery ake koya mai sanin lissafi, saboda ai ana nuna mai cewa ya fa iya lissafi. Wannan lissafin shi ne ginshiƙin rayuwarsa. Duk wayon mutum idan bai samu bai da lissafi, za ka ga bai da wayo. Duk kowaye, duk mai da lissafi za ka ga. To ai shi yasa suke yana daga cikin abin da ake fara koya wa mutane a makaranta in sun je 1 2 3. Saboda menene? An san shi ne babban abu mafi muhimmanci a rayuwarsu. Eh, wasu suna ɗauka ai ba zan yi masu ba, uwa su wahala wannan lissafi. Ai su ba wannan suke so ka sani ba, sai ka ji an san triangle, rectangle, irin wasu ana abubuwan nan ana koya maka zana. A'a, su ai akwai abin da a ƙa'ida wannan kwasa-kwasai da kuke gani a ƙa'ida ta nan ake koyon ƙere-ƙere da yanda ake duk motocin nan da wasu abubuwa da kuke ake ƙirƙirawa da agogo da menene, ai a wannan maths ɗin ne ake koyarwa. Ƙasashen da su ci gaba, yara tun suna ƙananu sun san meye tauraron yaro ma za a ɗora shi, ba ruwansa da sai yaro ya tara kwasa-kwasai. Course ɗaya ma idan a ɗora yaro su ya ishe su. Mu nan ne za ga an mutum saboda wai shi a ce gwani ya tara course kaza, ya tara course kaza. To sai ka ga mutum ya tara course 10, ƙila ma a course 10 nan ɗaya ne kaɗai hanyar ɗaukakansa. Kaga ya je ya wahalar da kansa. Duk da dai abin ne ya zama akwai kwasa-kwasan da dole sai an yi su, amma ka san course ɗinka yana da muhimmanci saboda ka san wanda za ka ba shi ƙarfi ka mai da shi sana'a. Saboda duk karatun ana yi ne saboda a samu sana'a. To saboda haka akwai wanda za ka ga wai shi likita ya kamata yi, sai ya nace dole sai ya soja. Sai ka ga ya nemi aikin sojan ya ƙi samuwa, ko kuma ya nemi aikin sojan ya zama mai masifa. Shi daman a ofis zai zauna ya ci a zaune, to ya ce shi dole sai ya nemi aikin soja. Shi kuma aikin soja na hawaye ne yawanci masu yawo. Kai kuma ka ce dole sai kai aikin soja, sai ka ga mutum ya je zirga-zirga ma ya ishe shi. Daman shi an yi shi don ya zauna ne ya ci a zaune. Wahalhalu, wani ma da kansa yake cewa ya bar aikin. Duk ga su nan. To saboda haka rashin sanin yadda ya kamata a dosa ne. To wannan lallai muna ba mutane shawari, ya kamata mu san yadda mu dosa. Wani aure sai ka ji an ce wallahi ba za mu yi aure ba, ga wani nan daga yin aure, daga yin aure da ka ga zanin da yake sa, ka ga shaddan, daga yin aure yanzu ka ga zuwa fa yake cewa mu dan bashi na kari. Kai ba ka yi tarbiyyar yaran ba, babu inda za ka yi tarbiyyar yaran ba, ka iya riƙe matan ba. Shi ne sai ka ga yawanci ne sa auren wasu in ba jarabawa ba, sai ka ga wasu wallahi halin rayuwa ne yake sa su afka ma rayuwa mara kyau saboda talauci, babu yanda za a yi. To saboda haka wani kuma auren ma ka ga gashi nan dai laulayi, jinya kala-kala ko asara. Wani kaga daga yin aure an kore shi a wajen aiki, wani kuma kaga daga fara neman aure an ɗauke shi an bashi babban matsayi, daga nan ya gaba kenan. Wani kuma saboda hau da rashin hankali, Allah ya kyauta, sai kaga ya ga yana samun mahaukatan kuɗi ya ta wulaƙanta matansa. Ƙarshe ma ya ce ba ya yi kuɗi ba, ki tafi, kin daɗe ba ki tafi ba, sai in auro wasu. Tana fita a gidan sai kaga an kore shi a aiki. In jari ne kaga ya rushe, in wani abu yake yi kaga an daina yi da shi. To bai san ashe nasibin na tattare da matan ne. Duk abun nan da muke faɗa na faru. Eh, wani kuma kaga yana fa samun kuɗi a garinsu, yana samun mahaukatan kuɗi, sai ce ai ƙasa kaza za neman kuɗi. Ya tattara kayan shagonsa ya tafi, yana zuwa can sai masifu kala kala. Ƙarshe akwai wanda za ka ga da ƙyar ake dawowa da su ƙasansu saboda wahala, masifa ya ishe su. To ba nan ne wajen da za ya kamata su je ba. Wani a inda yake nan ne zai samu kuɗi, ya ce wasu ya tafi ƙasa kaza. To saboda haka kan mu tsawaita, da haka muke sanar ma masu buƙatar a musu fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen su. Insha Allah za mu gaya musu kaddaran rayuwarsu da kuma abin da ya kamata su nufa a rayuwa da ɗaukakansu. Sannan masu buƙatar a gaya musu fassarar mafarkinsu su ma insha Allah za su iya tuntuɓar mu, ko kuma masu buƙatar A gaya musu wani suna ya kamata su sa ma yaron su don samun buɗe doka, da sunan Allah da ya kamata a musu amfani da shi, ko aya wanda yake na samun buɗin rayuwa da hasken karatu insha Allahu, da kuma zoben da ya kamata a sa ma yaron don kariya daga sharrin mayu da aljanu da mutane. Sannan kuma wannan zobe ne na manya, shi kuma akwai mai aiki ɗaya na kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai kadimi da ruhanin ɗan adam. Dukkansu dai akwai masu kawo nasibi da bunƙasan dukiya da arziki da ɗaukaka. Amma muna gargaɗi da yawa, dalilin da ya sa wasu sukan je wajen su yi ta addu'a ko su yi ta zuwa neman taimako, su ga kamar ana ba su abu baya yi. Mafi tari wasu ba sirrin ne baya yi, wani daga auren da ya kai ne. Ƙa'idan auren in ya yi, duk abin da za a mai na addu'a da wani ɗaukaka sai ka ga ya ƙi. Kai hatta alƙawarin amai, wani sai a ta cewa ma jifa a maka mai. Da yawan mutane ba wai jifa ba ne. Idan ma jifan ne, to aure ne sila. Kamar rariya ne ka samu raga, sai ka zo ka samu wuta, ka zo ka shata wuta akan raga, kaga ai tuni zai narke ya ƙone kawai. To idan kuma ka zo ka buga wuta akan dutse, ai kaga tattatse kawai zai ya koma, ko ka sara makami akan dutse. To kun ga akwai irin aurarrakin da idan kai gaskiya jifa bai cika kawo mutum sai wata kaddara in ma ya kama zai sake ka. Amma akwai irin auren da idan mutum ya yi, ina ga idan maƙiya sai wani galaba akan mutum, sai su nema sai rai halinsa ma, sai ya zama silan ajalinsa. Dukka yana nan. Saboda haka ya kamata, wani kuma za ka ga sana'an ce bata dace da shi ba, a yi ta neman maganin kasuwa, a ce ai waje kaza na je, malam wani ma da ake ba da labarin sa na je ya cuce ni. Duk abin ƙaryan banza ce. Duk akwai masu wannan. To wallahi mafi yawanci wasu suna yin aikin da gaskiya, duk da dai akwai masu damfarar mutane. Kawai rashin sanin menene ya kamata a yi. Ba mu ce ba masu cutar mutane ba akwai, amma mafi yawanci wasu suna wa mutane addu'a tsakaninsu da Allah. Kawai dai rashin sa'a ne na wa'innan abubuwa da muka faɗa. Sannan kuma akwai wannan turare, shi kuma ɓangaren ɗaukaka da kwarjini da kuma samun zaman lafiya da miji ko mata, ko neman mijin aure da dai sauran abubuwa na ɗaukakan rayuwa yana yi. Akwai kuma na sabulunsa, shi ma duk yana yi, yana kuma karya sihiri duka. Ana iya haɗi biyu da sabulu. Sannan wannan maganin sanyi ne, yana maganin sanyi kowane iri na jikin ɗan adam da yardan Allah idan an yi amfani da shi. Shi kuma sabulun sanyi ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ta cibiya in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M.